Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sara da sassaƙa kashi na 14. Tun jiya Nabiya take fushi da Kadi akan tsayawa sauraron Kamal da ta yi. Ita dai Kadi babu abin da take sai rarrashinta, a haka Sadiq ya fito ya same su. Kai, ina Hajiya ne? Nabi ta ce Hajiya ba ta nan, ta fita aiki tun safe. Ok, wai yau ina son zuwa Abuja ne, kin san Ambassador Umar ya bani zane. Yana son za a fara gininsa a cikin satin nan. So ina son tafiya yau, idan ya so gobe na dawo. Kadi ce ta ce to amma ya Sadiq, ka san dai muna da kai a class ko, kuma ƙarfe 2 za ka mana lectures, sannan kuma ka ce za ka tafi Abuja yanzu. Tsaki ya ce ni har na manta ina da lectures da ku, amma dai kin san cewa wannan kwangilar zanen ya fi min lecture ɗinku muhimmanci ko? Amma dai yaya idan ka mana haka ba ka kyauta mana ba, kuma Allah sai na kai ƙararka wajen yaya Kabir. Dariya Sadiq ya ce ni ai kin tuno min ma, bari ina son in kira shi na ci ƙaniyarsa. Tun sanda na dawo garin nan na kira shi amma har yau mun kasa haɗuwa. Kusan three missed call Sadiq ya yi wa Kabir bai ɗaga ba. Ajiye wayar ya ce wataƙila baya kusa da wayar ne. Kadi ce ta ce yaya Sadiq, dama fa yaya Kabir yanzu ya daina zuwa gidan nan. Don ranar nan ma haka Hajiya take ta tambaya ko dai kun samu matsala da shi ne. Matsala kuma Kadi, wani matsala ne kuma zan samu da Kabir ba tare muke kullum ba? Kin san zaman waje ɗaya shi ke kawo faɗa. Ni na fi tunanin sabgoginsu ne suka yi yawa. Yaushe ma ya cika zaman ƙasar nan. Haka ne kuma yaya Sadiq, amma ina ga gobe zan ɗauki Kadi mu je gidansa mu ji dalilin da ya sa yake mana yaji yanzu. Allah ya kai ku lafiya, dama ke kam kun saba hawa sama ku rikito ƙasa, wataƙil ma kafin ku je ma yi waya da shi. Ba ni da time ne isasshen da na ɗauke ku mun je gidan nasa. Ita dai Nabiya duk zancen nan da suke hankalinta baya gare su, yau kuma tunanin 'yan uwanta take. Nasirin da Nuruddin kowane hali suke ciki yanzu? Na san suna nan suna shan wahala wajen mama. Allah sarki Adda Nasirin. Ki yafe ni, ba son raina ya sa na tafi na bar ku ba. Na san kuna cikin ƙunci da wahala. Hawaye ne ya ziraro daga idanunta, maganar zuci take wanda ba ta san ya fito fili ba. Kallonsu suka mayar gare ta cikin jin tausayin halin da take ciki. Sadiq ya tashi ya dawo kujerar da take ya ce, Nabiya, me yasa ba za ki dinga haƙuri a kan jarrabawar rayuwarki ba? Tabbas rashin ɗan uwa akwai ciwo, amma idan kin yi tunani ai ba mutuwa ba ce ta raba ku. Insha Allah za ku haɗu wata rana. Bare ma kuma Hajiya ta ce miki idan Allah ya yi dawowar Alhaji lafiya za ta nemi izininsa mu je har ƙauyen naku. Kin ga idan ta san inda kike za ku na ziyartar juna. Da Allah ki cire damuwan nan a ranki kin ji? Numfashi Nabiya ta ja sannan ta ce, Yaya Sadiq, dole ne na sa damuwa a raina, musamman idan na tuno halin da 'yan uwana suke ciki, suna hannun azzalumar uwar riƙo wacce kullum take cikin ƙuntatawa rayuwarmu. Ba mu da wani 'yanci a cikin faɗin ƙauyenmu. A gun mutum biyu kawai muke samun sauƙi, Gwaggo da Baba, kuma su ma yanzu sun juya mana baya a cikin ƙauyen nan, kuma muna fama da gorin cewar mahaifiyarmu ta tafi yawon karuwanci. Ina jin zafin Ammi a raina yadda ta watsar da rayuwarmu domin wani burinta na duniya. Na tabbata Ammi ko da haƙƙin Nuruddin kawai aka bar ta ya ishe ta ganin ishara. Adda Nasirin kullum burinta shi ne ta yi karatun boko mai zurfi ta zama lauya, amma tsabar rashin gata ya sa daga firamare muka tsaya. Yau ne kuma da ban wani sa burin karatun a raina ba gashi na samu dama. Ina ma a ce Adda Nasirin ce ta samu wannan damar ba ni ba. Ba na son rayuwar Adda Nasirin ya ƙare a cikin wannan ƙauyen. Zan so a ce ita ma ta fito cikin birni ta yi karatu domin samun cikar burinta. Sai dai hakan ba zai yiwu ba saboda ba ta da wannan gatan. Share hawayenta ta yi sannan ta ɗaga hannunta sama ta ce, Ya Allah, ina roƙo gare ka da ka inganta rayuwar 'yan uwana. Ya Allah ka ƙaddara saduwarmu, ya Allah ka kawo haske a cikin rayuwar waɗannan bayin naka masu neman taimakonka.
Kadi da hawaye ya gama wanke mata fuska na tausayin halin da ƙawarta wacce ta zama mata 'yar uwa yanzu take ciki, ta ce amin. Tabbas Sista Nabi, dole dole ki damu. Ni kaina a yanzu haka na tausaya wa 'yan uwanki bare kuma ke da suke jininki. Sai dai abin da nake so da ke shi ne ki sassauta fushinki a kan mahaifiyarki, ki mata uzuri, domin kuwa ba ki san halin da take ciki ba. Wataƙila ba ta cikin hayyacinta ta bar ƙauyen naku, musamman idan kika yi la'akari da halin uwar goyonku. Sam ba ta da imani, za ta iya aikata komai don mutum mugun ice ne. Ya Sadiq ne ya nisa ya ce tabbas maganar Kadi haka ne, babu abin da ɗan adam ba zai iya aikatawa ba, kuma kowane hali uwarki take ciki uwarki ce, ba za ki yi fushi da ita ba. Ki sani akwai ayoyi da hadisai waɗanda suke nuna muhimmancin iyaye. Na haka ko da wasa kar na ƙara jin kina aibata mahaifiyarki, gara ki faɗi alkhairi a kanta. Nabiya ta ji daɗin yadda su Kadi suka nuna kulawarsu a gare ta har suke mata nasiha. Ringin ɗaya wayar Kadi ya katse musu zancen nasu. Kallon sikirin ɗin wayar Sadiq ya yi, Kamal ya gani a rubuce, cikin tuhuma yake kallonta. Zai yi magana kenan ta riga shi. Ba ni yake nema ba, saurayin Nabiya ne, ita yake nema ba ni ba. Na san yanzu za ka fara masifar cewa akwai alƙawarin Sudais a kaina. Nan ne fa gaban Sadiq ya buga, cikin zuciyarsa yake cewa tarkon da na ɗana ake neman kawar min da shi. Kallonsa ya mayar kan Nabiya cikin tuhuma ya ce waye wannan Kamal ɗin? Kowace amsa Nabiya za ta ba Sadiq? Ni ma dai kam saurare nake. Kabir ofis ya bari ya doshi hanyar gidansu cikin tashin hankali. Isarsa ƙofar gidan nasu bai tsaya jiran a buɗe masa gate ba, a waje kawai ya yi fakin ya doshi cikin gidan. Tun kam ya shiga cikin gidan yake ƙwala mutanen gidan kira. Mama, Momi Sara, Mami. Momi Sara da ke cikin kicin ne ta fito da sauri jin muryar Kabir daidai. Sai dai babu wanda ya san ya dawo daga ƙauyen. Ita ma mamma fitowa ta cikin sauri, illa mami da ke kwance tana bacci ba ta ji kiran Kabir ba. Lafiya Kabiru, cewar Momi Sara, kake mana irin wannan kiran? Mama kam jikinta ne ya mutu da ta ga Kabir ko ba a tambaye ta ba. Ta san ya ji labarin ɓatan ɗansa. Cikin ƙunar rai ya ce Momi Sara, garin yaya Jiniyo ya ɓata? Garin yaya aka yi wannan sakacin? Ki faɗa min ina ɗana yake. Cikin bugawar zuciya da tsoron ko Kabir ya san cewa ita ta ɗauke Jiniyo ne yake mata wannan tambayar. Da ƙyar ta haɗiye yawu mai ɗacin gaske ta ce ni kuma Kabir ina zan sani yaran da aka tura shi makaranta. Ajiyar zuciya mama ta sauke sannan ta zo ta kama hannun Kabir ta zaunar da shi ta ce ka ga Kabiru, ka kwantar da hankalinka, komai ya samu bawa jarrabawa ce daga Ubangiji. Jiniyo dai ya ɓata, babu inda ba a yi nema ba, babu shi, babu labarinsa. Su kansu jami'an naku sun yi ƙoƙari, Allah dai shi ne kaɗai ya san inda Jiniyo yake. Mama, ni zan nemo Jiniyo a cikin awa 24. Idan har ban nemo Jiniyo a cikin waɗannan awannin ba to zan cire yunifom ɗina na ajiye wannan aikin domin bai da amfani a wajena. Idan har na kasa ceto rayuwar ɗana guda ɗaya a duniya. Sai dai mama ina miki rantsuwa da Ubangijina. Wallahi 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 duk wanda na samu da hannu cikin ɗaukar Jiniyo wallahi ba zan taɓa ɗaga masa ƙafa ba. Sai ya yi muguwar da na sanin taɓa ahalina, ko da kuwa ɗan uwana ne na jini. Agogon hannunsa ya duba ya ce ƙarfe 4:30 na yamma, nan da ƙarfe 4:30 na washegarin gobe Jiniyo kana cikin gidan nan. Murmushi ya a zuciyarsa ya ce ko ma waye ya ɗauki Jiniyo ya rage min yawan aiki, domin kuwa ina da tabbacin cewa waɗanda muke bincike a kansu ne suka ɗauki Jiniyo. Mama ce ta ce ina bayan ka 100% Allah ya baka sa'a Muhammad Kabir. Ita ma Mummy Sara cewa ta yi Allah ya ba da sa'a, amma fa zuciyarta addu'ar rashin nasara take masa. Tashi ya fice daga cikin gidan. Ɗakin Mummy Sara ta shige cikin tashin hankali, wayarta ta ɗauka ta danna Ajabo kira. Switch off aka ce mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar Mummy Sara. Please Ajabo, ka buɗe layinka. Ina cikin tashin hankali yau Dole komai dare a bar garin nan da Jiniyo. Turƙashi, ko ya za ta kaya? Waye da nasara, Momi Sara ce ko Kabir? Ko dai ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za a warware a cikin wannan tafka-tafka da aka kwaso. Zuciyar Momi Sara babu abin da take sai bugawa. Har ta ɗauki hijabinta za ta fita ta je gidan Ajabo, sai kuma ta yi tunani idan ta fita yanzu kar a zarge ta. Fasawa ta ta cire hijabin. Falonta ta fito, mama kawai ta samu zama ta ita ma tare da ƙwalawa Nana kira. Fitowa Nana ta yi daga ɗakin su ta ce, "Gani Momi Sara. Ki shiga cikin kicin ki ƙarasa girkin nan, zan shiga ciki na kwanta, kaina ke ciwo." Da to ta amsa, sannan ta shige cikin kicin ɗin. Mama ce ta mai da kallonta kan Momi Sara ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Alhaji ma ya ce ki haɗa masa fruit salad kafin ya dawo." Ok, bari Nana ta gama girkin sai ta haɗa mishi, ni bari na shiga ciki. A fito lafiya, mama ta mata, ta mayar da hankalinta kan TV. Harar gefe Momi Sara ta yi wa mama, a zuciyarta ta ce, "Gayyaziya, kin haifi ɗa ya addabe mu. Insha Allah ba dai ku ga ƙarshe na ba, sai dai na ga naku." Kabir ma kuma direct gidansa ya wuce. A falo ya tarar da Zora tana zaune riƙe da Nobel na Turanci a hannunta mai suna Heartbeat. Bai kula ta ba ya wucewar ɗakinsa, kasancewar haushinta ita ma yake ji. Ita ma bata damu da shigowarsa ba illa ma taɓa bakinta da ta yi irin wannan damuwar ka ce. Yunifom ɗinsa Kabir ya sa tare da ɗauko agogonsa sak wanda ya sa wa Jiniyo a hannunsa ya sa a aljihunsa saboda tsaro ba don tsoro ba, domin kuwa yanayin aikinsu babu yadda tsakaninsu da kowa, har ma matar tasa Zora. Fitowa ya yi ya sake fita zuwa ofis ɗin nasu, direct ɗakin bincike ya nufa, yayin da ya kira Kamal a waya ya ce tattaro masa jami'an tsaro ƙwararru yanzu su same shi a ɗakin bincike. Sai a lokacin ya ga kiran abokin nasa Sadiq. "Wayyo Allah Sadiq, wallahi na manta da cewa ka shigo garin nan, amma insha Allah zuwa dare zan neme ka." Mai da wayansa aljihu ya sannan ya mai da kallonsa ga jami'an tsaron da ke ɗakin. Cike ɗakin yake da kwamfuta ko ta ina. Ba fi minti 15 ba sai ga Sadiq sun ƙaraso. Idris Kabir ya kira tare da ɗauko agogon aljihunsa. Location number na agogon ya ɗauko wanda daidai da location number na agogon hannun Jiniyo, ya ce, "Idan kai ne wanda ka fi kowa ƙwarewa a harkar kwamfuta, ga wannan location number, ka duba mana wace unguwa take ko kuma wane gari yake yanzun nan." Karɓa Idris ya yi tare da zama ya fara aikinsa cikin ƙwarewa, yayin da su Kabir ke tsaye suna kallon yadda wannan location ɗin ke wuce unguwannin da ke cikin garin Gombe Local Government. Sanda ya zo unguwar Madaki sannan ya tsaya cak a wajen. Ɗago idonsa Idris ya kalli ogan nasu ya ce, "Sa wannan location ɗin ya tsaya a unguwar Madaki. Duk yanda aka yi abin harinmu yana unguwar, idan bai kuma yasar da agogon aka yi a unguwar ba." Murmushi Kabiru ya ce ba za su yasar da shi ba, domin kuwa ba su san amfanin shi ba. Za su ɗauka cewa normal agogo ne mara daraja da tsada saboda bai shigo ƙasar Najeriya ba. Ni ma kaina a ƙasar Cairo na siya. Yanzu abin da za a yi shi ne ka duba mana wane layin yake, mu za mu tafi unguwar, in ya so ma yi waya da kai. Kallonsa ya mayar kansu Kamal ya ce, "Za mu tafi da ku yanzu." Ya haɗa kansa da gwiwa ya yi shiru, domin kuwa gani yake yanzu kukansa bai da amfani. Ajabo ya shigo ɗakin riƙe da take away a hannunsa ya ajiye masa ya ce, "Ɗauki ka ci." Girgiza kansa Jiniyo ya alamun ba zai ci ba. Cikin muryar ‘yan daba Ajabo ya ce, "Kana son sanin waye ne ya sa ni kawo ka nan? Domin kuwa yau ne ranar ka ta ƙarshe ta kwana a gidan nan, gobe za a shige da kai Kano. Yaro, daga nan sai mu fita da kai ƙasar waje." A hankali Jiniyo ya ce, "Waye ya ce ku ɗauke ni? To kuma har kuna duka na. Ka san Saratu?" Girgiza kansa Jiniyo ya ce a'a, kasancewar bai san sunan Momi Sara ba Saratu. "To ka san Momi Sara tunda kun fi gane ta da hakan?" "Eh, na san ta, Sara ce a gidanmu take." "To ita ce ta sa na ɗauko ka.
Bari ma ka ga na kira maka ita video call. Kira ya danna Momi Sara ta video call, sai kuma aka yi sa'a tana online. Ganin kiran Ajabe ya sa Momi Sara ɗagawa da sauri, ba ta yi tunanin komai ba. Fuskar Jiniyo ta fara cin karo da shi, harara ta zabga masa. Da sauri Jiniyo ya ce, "Sara, ina mama da Daddy da Abbana da Fafa Khalid? Ki zo ki mayar da ni gida Sara, dukana suke kullum basa." Tsawa Momi Sara ta daka masa ta ce, "Yi min shiru, sun dake ka ɗin, babu uban da zai zo ya mayar da kai gida, kai da gida kam har abada." Ɗauke wayar Ajabe daga wajen Jiniyo sannan ya ce, "Hajiya Saratu, na fi fara gajiya da ajiyar yaron nan, idan ba za ki ɗauke shi ba to zan mayar da shi inda na ɗauke shi." Ka cika gaggawa Ajabo, ka kwantar da hankalinka. Mun gama magana da Saddam, zai zo misalin 11 na dare ya tafi da shi zuwa Kano, amma fa ku kula sosai, domin kuwa ubansa neman sa yake ido rufe. Shi kenan Hajiya Saratu, kar ki damu, babu mai kama mu. Su ko suka biyar suna tafiya, Idris na kwatanta musu layin da za su bi. A haka har suka shigo layin gidan Ajabo. Sun ɗan wuce gidan kaɗan Idris ya ce su dawo baya kaɗan. Dawowa suka yi, ya ce ku tsaya a nan, ya ce akwai gida ta gefen damanku. Kallon wajen Kabir ya ce akwai, ku shiga gidan, to a gidan Jiniyo yake, ko kuma a samu agogon a ciki idan ma ba a samu Jiniyo ba. Fitowa suka yi, Kabir ya ce wa Kamal, da kai da Sadamu za mu shiga tare, ko kuma ku tsaya a nan, sauran kuma duk su zagaye gidan. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya. Da su.